Za ku saurari sharshin fim ɗin nan mai suna God of Egypt, wanda na yi masa laƙabi da Juyin Mulki.
Ƙasar Masar ƙasa ce mai tarihi da kuma ababen bauta da yawa, da ta wanzu tun kafin duniya ta waye, wanda an yi nuni da cewa ita kanta rayuwa ta samo asali ne daga can, inda allolin suka ƙirƙiri wata aljanna da ta ƙunshi nau'ikan dukkan halittu tare da allolin. Allolin suna da girma da tsayi, wanda hakan ya bambanta su da sauran mutane. Sun kasance masu tsawon rai, kuma ruwan zinare ne ke gudana a cikin jikinsu a maimakon jini. Kuma sun ba wa kansu damar rikida zuwa kowace irin halitta mai ban tsoro yadda suka ga dama. Duk da haka, ƙasar Masar tana ƙarƙashin kulawar 'yan uwa guda biyu na daga cikin allolin. Osiris shi ne allahn rai da ke mulkar mutane, yayin da ɗaya allahn da ba a bayyana ko wane ne shi ba shi ne yake mulkar yankin busasshiyar hamada. Ranar da Osiris zai naɗa sabon sarki ta zo. Ɗan sarkin mai suna Horus shi ne allahn iska wanda ya farka daga baccin shagalin bikin daren jiya na naɗin sarautar tasa. A yayin da yake hutawa, Hato, wato allahn soyayya kuma masoyiya ga Horus, ta ziyarce shi. Bayan wani lokaci, Horus yana shirin bikin naɗin sarautar, tare da shi da wasu matasan mutane guda biyu, Bek da Zaya, wanda su ma suka halarci taron. Alloli da yawa kamar su Nephthys, allahn kariya, da kuma Thoth, allahn hikima, sun albarkaci Horus da kyaututtuka. Lokaci ya yi da Osiris sarkin Masar zai miƙa sarautar ga ɗansa, wato Horus, a matsayin sabon sarki. Kwatsam sai ga ɗan uwan Osiris mai suna Set ya bayyana. A wannan lokacin Set ya zo ne da ƙudurin ƙwato matsayinsa, sai ya ba wa Horus kyautar ƙaho. Lokacin da Horus ya gwada busa ƙahon, sai wani sauti mai ƙarfi ya fita. Sai ga wata rundunar sojoji ɗauke da makamai sun kutso cikin jama'a. Osiris cikin ruɗani ya tambayi ɗan uwan nasa meye manufarsa. Sai ɗan uwan nasa ya miƙa masa wani makami, yana tunasar da shi yadda wannan makamin ya kuɓutar da shi daga halaka a cikin Sahara lokacin da aka tilasta masa yin hijira, to yau ya dawo domin neman sarautar. Ya ci amanar ɗan uwan nasa ta hanyar soke shi da wuƙa, kuma ya shelanta wa jama'a kansa a matsayin sabon sarkin Masar, kuma ya nemi sauran allolin da su yi masa biyayya tare da mutane. Sannan ya yi barazanar kawar da duk wanda ya yi yunƙurin yi masa hamayya. Horus ya fusata saboda kisan mahaifin nasa. Ya ƙalubalanci Set, sai dai ya nuna masa fifikon ƙarfin iko. Horus ya rikide ya canja halitta, inda shi ma Set ya rikida domin ya ƙalubalance shi. Faɗan ya ɗauki zafi a tsakaninsu. Ta hanyar dabarun yaƙi, sojojin Set suka ɗinga haske wa Horus ido, a ƙarshe Set ya yi galaba a kansa. Ya yi galaba a kan Horus ta hanyar cire masa idanuwansa domin su ne ƙarfinsa.
Set ya makantar da Horus, don haka ya rasa ƙarfin ikon rikidewarsa. Sannan yana gab da kashe shi, sai Hato, allahn ƙauna kuma masoyiya ga Horus, sai ta durƙusa tana ba shi haƙuri don ya ƙyale shi. Bayan wannan arangama, Set ya kasance sabon sarkin Masar. Shekaru da yawa sun shuɗe inda ya mai da mutane bayi. Inda sabon sarkin ya tilasta wa dukkanin mutane miƙa wuya a gare shi tare da yi masa biyayya da duk wani abu da suka mallaka. Duk wanda ya ƙi kuma ya tura rayuwarsa zuwa lahira. Yayin da Horus ya riga da ya yi gudun hijira. A yayin da matasan mutanen nan Bek da Zaya su ma sun kasance a cikin bayi yanzu. Bek ya kai wa budurwar tasa ziyara domin tana aiki ne a ƙarƙashin wani injiniyan gine-gine. A nan ne Zaya take ba shi shawara da su sace idanun Horus da yake ɓoye a can wani guri mai tsaro. Domin a wannan daren ne za a buɗe ɗakin da idanun yake ciki domin shigar da duk dukiyar da sabon sarkin ya ƙwace ta al'umma. Da yake Zaya na aiki ƙarƙashin injiniyan gine-gine, shine ta sato taswirar gidan. A nan kuma sabon sarki Set shine yake hutawa tare da uwar gijiya Hato, tsohuwar masoyiyar Horus. A daidai wannan lokacin injiniyan gine-ginen ya shigo domin nuna wa sarkin dogon gidan da ya gina masa. A wannan daren Bek ya lallaɓa domin shiga ɗakin da ake ajiye dukiyar sarkin. Ya hango idanun Horus guda ɗaya, amma ya samu nasarar ɗauko shi duk da tarkunan da aka saka. Washe gari Bek ya kai wa masoyiyar tasa ziyara, ashe injiniyan ya sa musu tarko. Yana gab da zai kama su, shine Bek ya yi amfani da idanun na Horus domin ya kuɓutar da su. Sun kusa guduwa daga gidan, inda injiniyan ya yi amfani da kibiyarsa ya harbi Zaya a bayanta, inda ya tura ta rayuwar bayan mutuwa. Inda Bek ya tafi zuwa inda Horus ya yi gudun hijira.
Shigarsa ke da wuya, a nan ne Horus ya yi ƙoƙarin ya buge Bek domin ya ƙwace idanunsa, amma ya gagara hakan saboda makaho ne.
Inda Bek ya nemi Horus da ya dawo masa rayuwar budurwarsa a matsayin fansar idonsa. Horus ya gaya masa hakan ba zai yiwu ba, nan take ya kira Allahn mutuwa wato Anubis don ya tafi da Zaya. Shi Kuma Bek ya san cewa Zaya ba za ta samu shiga aljanna ba tunda ta mutu a matsayin baiwa, wanda hakan zai jawo mata tafiya wuta ne. Inda a ƙarshe Bek ya mayar da Horus idanunsa, wanda Horus yake sanar da shi cewa masoyiyar tasa za su ɗauki tsawon kwanaki kafin su kai madakatar hisabi. Amma Horus ya gaya masa zai iya cetonta idan har ƙarfin mulkinsa da ikonsa suka dawo gare shi kafin ta kai ga madakatar sakamako. Bek ya yi alƙawarin taya Horus domin dawo da ƙarfin ikonsa da mulkinsa. A can kuma Sarki Seth ya shirya domin yaƙar allolin da suka ƙi masa mubaya'a. To fa anan ne injiniyan ya zo domin ya sanar masa an sace idanun Horus. Ran Seth ya ɓaci, ya kira shi da suna marar amfani, duk da tarkon da ya haɗa an samu wani mutum da ya je sace idanu. A can kuma Horus da Bek sun kama hawan wani tsauni domin zuwa inda kakan Horus yake, wato Allahn rana. Saboda idonsa ƙwaya ɗaya ne yanzu, ba shi da cikakken ƙarfin da zai iya rikida ya canza. Shi ne ya fara yin addu'a, nan take addu'arsa ta yi amfani, ya rikida domin zuwa fadar kakansa. Wannan fada ita ce ginshiƙin ƙirƙirar kowace irin halitta.
Ya je ya samu kakan nasa yana tsaka da aiki na yaƙar wasu manya-manyan shaiɗanun tsutsotsi da suke fitowa kullum domin su haɗiye duniya. Kakan nasa mai ƙarfin rana sun samu keɓancewa tare da shi. Amma kakan nasa ya ƙi ya taimaka masa da ƙarin ƙarfin iko domin ya tunkari kawun nasa wajen ƙwato mulkinsa.
Horus ya tari wani ruwa ya sha, wanda kakan nasa yake gaya masa wa ya ba shi damar hakan.
A nan ne suka ɗauki dogon lokaci suna tattaunawa shi da kakan nasa. A can kuma Seth ya fito domin kashe allolin da suka ƙi goya masa baya.
Amma Hato, Allahn ƙauna, sabuwar matar tasa, ta yi masa magana akan ya dakatar da wannan ƙudurin nasa.
Amma menene, bai ɗauki shawarar tata ba, inda ya yi amfani da abin yaƙinsa ya zo ya dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya.
A nan ne ya sake haɗuwa da tsohuwar masoyiyarsa, ko kuma mu ce matarsa, duk da cewa ba sa tare. Mai suna Nephthys, Allahn kariya. Ta tunatar da shi yarjejeniyarsa ta cewa za ta aure shi a baya. Duk a yunƙurinta na yi masa dabaru domin ta gudu. A nan ne Seth ya kama ta, ya yage mata fuka-fukinta ya halaka ta.
A can kuma Horus da Bek sun dawo daga sama inda suka faɗo a cikin wani daji. Bayan sun sauka, Horus ya umarci Bek da ya je ya ebo masa ruwa.
Bek ya tafi ɗiban ruwa, sai ga wasu 'yan aiken Seth sun zo sun kama shi.
A nan ne Horus ya fito domin ya yaƙe su.
Horus ya kasance da idanu guda ɗaya, don haka ba shi da ƙarfi sosai, amma a ƙarshe duk da ya sha wahala ya yi nasara a kansu. Sai dai wani daga cikin bayin Seth ɗin ya buga masa dutse a ka inda ya jefa shi a cikin ruwa. Amma duk da haka a ƙarshe sun tsira.
Idan muka koma ɓangaren Sarki Seth, ya yi magana da matar tasa, wato uwar gijiya Hato. Ya sanar da ita yana so ya mamaye kowace masarauta, ciki har da daular matattu.